أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Amma ba'ad, ‘yan uwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ɗan uwanku ne Injiniya Salim Ismail a ke muku fatan alkhairi. Ya ibada? Allah Ubangiji ya karɓi ibadunmu. So abin da ke faruwa shine akwai wani link na mun je mun yi bincike a cikin ledger blockchain na Sidra. So muka je muka gani, muka tantanto abin da aka ɗora a March 20, March 12, 2025, ƙarfe 11:17 agogonsu na can. Aka yi confirming na, ko kuma in ce aka yi swapping na USDT to abin na SDA to USDT, ma'ana daga Sidra zuwa dala. Me muka gani a ciki? Ba mu muka sa ba, ba wani ba ne ya sa, waɗanda suke da project ɗin su suke wannan swapping ɗin. Akan me? Akan cewar gashi nan an yi swapping ɗin, tunda dama already an yi verify ɗin USDT a cikin blockchain ɗin Sidra. So me muka gani a bayan an yi swapping ɗin a jiya? Kamar yadda na faɗa muku, 11:17 agogon su na can, AM kenan, yawwa, UTC, a cikin ledger blockchain na Sidra. Kuma kun san blockchain baya ƙarya, blockchain baya ƙarya. So don haka mu da mun ɗan yi fakare a gefe ne, so amma akwai abubuwan da ya kamata mu zo mu ɗan ringa haskaka mutane. Shi yasa na ce kana son ka zauna lafiya, kana son ka ba ƙwaƙwalwarka zaman lafiya, kana son ka ji farin ciki da nutsuwa, ka ji ka baka da wata damuwa, to ka zauna kar ka shiga cikin blockchain ɗin Sidra. Idan suka yi maka wani abu, za su iya mai da kai mahaukaci, za su iya mai da kai maƙaryaci, amma fa su ba ƙarya suke ba, suna yin abin su ne akan tsari na gaskiya, wanda shi kuma duk abin da aka ce a cikin blockchain yake, ba magana yaudara, ba magana ƙarya. Matuƙar kamar kai ne yanzu ka ce, "Injiniya Salim Ismail, ga account ɗin na da Allah turo min kuɗaɗen nan." Sai na ce, "Okay, to na tura." Ban nuna ma receipt ba, kuma kai baka ga kuɗi ya shiga ba. Babu ta yadda za a yi ban tura ba ya shiga, wannan ƙarya ne. Amma in na tura, kana ina tura ka ce, "Eh, gashi tabbas ya shiga," to duk duniya babu wanda isa ya zo ya ce wai wannan kuɗin da aka tura maka bai shiga ba, ƙarya ne, bogi ne, ƙarya ne. Ni kuma gashi anan, ni ma an min depositing, an zara kuɗi, kai ya shiga, ni kuma ya fita. So don haka an ɗauko an ɗora a cikin blockchain ɗin Sidra, an yi verify, ma'ana ya shiga. So don haka duk abin da ka gani ya shiga, an saka shi ya shiga. Don haka babu damar da za a iya canja, babu ta yadda za a yi wani zo in ce, "Kai, zan tura ma 10,000 ne, amma gaskiya 9,000 zan tura ma da 500, bara in je in cire." Har abada wannan ya tafi, sai dai kai ka dawo min da shi, ma'ana sai dai kai ka turo min, babu ta yadda za a yi ni in canja shi. Allah ya sa ana fahimta. So don haka ka sani duk abin da ka gani a cikin blockchain, in dai cikin blockchain ne, so ba maganar ƙarya a ciki. Eh, musamman na Sidra, shi yasa za ku ji kwata-kwata sun daina magana, saboda sun san yanzu ne za su yi aiki na gaskiya, wanda duk abin da aka gani an saka a cikin Sidra, wannan babu ƙarya, haka yake. Akwai abubuwa da suka ringa faruwa masu farin ciki a cikin Sidra, wanda menene, wanda mun yi shiru ne. Akwai oga mai gidana Shak Akawal, eh, Allah ya ƙara lafiya. So amma yana yawan yi muku bayani, amma dai Allah ya sa kuna fahimta. So don haka akwai Crypto Shek, eh, Allah ya ƙara arziki, su ma suna nan suna tattara. Akwai Hajiya Fatima, duka suna nan suna ta ƙoƙari akan dai al'umma. Eh, mu muna son al'umma. So don haka ku sani cewar abubuwa suna ta faruwa akan blockchain ɗin Sidra, wanda kamar yadda na faɗa ma, idan kana son zaman lafiya, kada ka shiga cikin blockchain ɗin Sidra. Kana son zaman lafiya, kar ka shiga. Kana son zuciyarka da ƙwaƙwalwarka su huta, kada ka shiga blockchain ɗin Sidra. In ba haka ba, za ka zo kai da kanka ka kasa yin bacci, kai ta tunanin wai ta ya aka yi ake ta saka waɗannan abubuwan. Ga Pi Network an saka ƙwara biliyan 1. Su kuma Pi Network a wannan Sidra Core Team, kar kai tunanin wa exchange suka je suka samu wannan Pi ɗin, ba haka ba ne, direct daga core team suka samu wannan abu. Duka wannan abun ana yin shi ne don me? Don ci gaban duniya, don ci gaban al'umma, don ci gaban su kansu wannan masu ƙirƙirar project ɗin. Allah ya sa ana fahimta na. So don haka ka sani cewar dukansu ana ƙirƙirar su ne abin da za su amfanar da duniya da kai wanda kai haƙuri ka riƙe. So don haka ku sani cewar idan Allah ya sa ka riƙe abubuwan nan Sidra, wallahi insha Allah za ka yi dariya. So amma ka sani cewar A dukkaninsu da wani wasu ke ganin kamar cewar me yasa za a je a samu Pi, a ina aka samo shi? A kotun mana. An faɗa maka sanda su je su siya. So sun je a kotun suka samo Pi ɗinsu, suka sa shi guda biliyan 1 a cikin me? A cikin ledger blockchain na Sidra, cikin DEX nasu. So don haka ka sani cewar kuma an yi verify ɗinsu, an sa Pi Network guda biliyan 1. Sannan sai suka ce me? Sai suka zo suka sa wa Pi Network ɗin liquidity na dala 314,150 da kaza ɗin nan na Pi Network a yadda ake so ya fito price ɗin GCV. Kowane Pi Network da aka ɗora shi a cikin Sidra, already sun riga da sun yi ne, sun sa mai liquidity na wannan price ɗin da ake so ya fito a GCV. Su sun wuce wannan wajen. Akwai wanda ya zo ya ce to ai gaba ɗaya ma crypto a wannan abin nan, me zan ce ne, kun san Hausan ce ni wani zubin, me zan ce ne, ya ce gaba ɗaya kuɗin da ake juyawa akan crypto gabaki ɗaya, ai kuɗin ma babu shi a yadda aka sa wa Pi Network. So ka san fahimta fuska, shi wannan bai fahimci me ake so a fahimta ba. So don haka ku sani cewar su Sidra sun riga da sun sa wa Pi Network wannan price ɗin har na adadin ne na adadin Pi Network guda biliyan 1. Sun sa masa liquidity na me? Na adadin GCV, wanda ko da zai fito an sa ne idan za ka yi swapping ɗin Pi Network from Sidra, za ka yi shi a matsayin GCV kuɗi. An saka kuɗin an wuce wajen, ma'ana magana ake ta akwai arziki. In muka ce Laraba suna da kuɗi, wasu sai su ce ba haka ba ne. Kada ku manta, alkawari ne na Ubangiji, har duniya ta naɗe babu wani talauci da zai shiga cikin wannan ƙasar, babu wani shaiɗani, babu wani dijal da zai iya shiga cikin waɗannan ƙasashen. Allah ne ya faɗa kuma Allah ne ya alkawari. Don haka ko Dijar ba zai iya shiga wannan ƙasashen ba, saboda annabawan Allah masu tsarki masu daraja da Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallama da sahabbai da dukkanin masu daraja da kima a wajen Ubangiji duka suna cikin wannan ƙasashen. Babu wani abu da zai iya shiga cikin waɗannan ƙasashen na Arab. Wannan alƙawari ne na Allah. Don haka kakanmu Annabi Ibrahim ya yi addu'a akan Allah ya azurta ƙasan nan, Allah ya ɗaukaka ta, kuma Allah ya ɗaukaka ta. Kakanmu Annabi Ibrahim, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya yi wa ƙasashen nan addu'a. Don haka bayanin ka ce wai a ina za su samu kuɗi da kazacin Allah. Direct Ubangiji ne yake ba su cikin ikonsu. Za ka ga cewar ga hutu, ga jin daɗi, ga duka abubuwa, amma me za ka ga cewar Allah ne ya so su huta sakamakon darajar annabawa, annabawan Ubangiji. So don haka maganar ka ringa tunanin su ana za su samu kuɗi, kawai malam ka tura wannan Ubangiji ne da kun fa kun kawai Allah ya kasantar da shi saboda me? Allah duka. So don haka dukkanin komai Allah ya riga da ya ɗauke musu shi cikin sauƙi. So ka sani cewar ana yin aiki a cikin Sidra, ana yin abubuwa mabambanta, ana yin abubuwa masu alkhairi waɗanda in baka da dogon tunani ba za ka fahimta ba. Mun shiga cikin ledger, mu cikin blockchain explorer, muka ga me? Muka ga cewar an yi swapping ɗin Pi, an yi swapping ɗin Sidra, ma'ana abin nan SDA from USDT, ma'ana dala kenan. An tura Sidra ƙwara nawa? Ƙwara biyu. Ya ba mu price nawa? Ya ba mu na daidai yake da dala 6. An tura Sidra biyu, ma'ana swapping. An yi swapping ɗin Sidra guda biyu, ya ba mu USDT guda shidda a cikin me? A cikin ledger na cikin blockchain ɗin Sidra. Don haka me ike nuna maka a yadda ya nuna a wannan lokaci da aka yi swapping? Dan na ji wasu sun fara cewa voice da ne musu jiya bai ji daɗin su ba. Ni fa ba abin da na gani shi na faɗi. Kuma ka je kai ma ka shiga in zaka iya, zaka gani. Amma kai taka tsantsan, blockchain ɗin Sidra ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwar mara tunani da ƙaramar ƙwaƙwalwa. Yawwa, saboda in kana neman zaman lafiya kada ka shiga. Za ka ga kuɗaɗen da baka taɓa jin su ba dai a rubuce. To su already an saka, Allah ya azurta su abin nan sun saka a ciki. Akwai coins coins da aka sa wanda ba su na zo ne magana akai ba. Akwai abubuwa da yawa an saka wanda time ba zai bari in faɗi ba. Amma aka yi swapping ɗin kuma me? Aka zo aka yi swapping ɗin 0.5 na me? Na SDA, ma'ana Sidra, sai ya ba mu me? 0.1 na me? Na USDT. Aka zo aka yi swapping ɗin me? Aka yi swapping ɗin a Pi Network ƙwara ɗaya. A ba Pi ba, afwa, Sidra ƙwara ɗaya to me? USDT. Ya ba mu nawa? Ya ba mu dala 3. Aka zo aka swapping ɗin Sidra Ƙwara 30 S abin nan SDA, ma'ana Sidra to swap to USDT. Ya ba mu me? Ya ba mu, aka yi shi guda 30, ya ba mu a 90 dala, ma'ana dala 90. Aka yi swapping ɗin me? Aka yi swapping ɗin Sidra guda 30, sai ya ba mu daidai dala 90 cikin me? Blockchain Explorer na me? Ledger na Sidra. Allah ya sa ana fahimta ta. So don haka ka sani cewar abubuwa ne suke faruwa na zahiri, ba na ƙarya ba, ba na 'yan bumburutun ƙarya ba. Blockchain baya ƙarya. Abin da ka sa masa kuma ba kai saka canja shi wai a wannan lokaci, ya riga da ya tafi kenan. Shi yasa kamar su Bitcoin aka zo aka yi su, wanda su kaga babu scalability, babu shika. In ka tura shi aƙalla ƙasar iya ɗaukan awanni masu yawa kafin ya shiga, because of a lokacin da aka yi babu ilimin da za a yi shi ya ringa samun sauri, a samu scalability, a samu shika. So duka ba a sami wa'annan abubuwan ba a lokacin da ake gina shi, tunda su ne na farko farko. So don haka su kuma wayannan ana gina su ne a sami me? A samu ya ringa gudu a cikin 'yan sakanni yaji. So don haka ku sani cewa duk abin da ake yanzu sai an yi tunani, an yi nazari kafin a tura. So don haka duk abin da ka gani a ciki ana nuna maka cewar haka yake a gaske. Sannan kuma ba wai ana tabbatar maka da tabbatin cewar me ba, wai Sidran a dala 3 zai fito. Ma'ana mu yanzu abin da muka gano shi, an yi swapping ɗin Sidra to dala, sai ya baka me? Sai ya baka duk Sidra ɗaya dala 3. Duk me? Duk Sidra ɗaya dala 3. Idan ka je kai swapping ɗin Sidra ƙwara 220, zai baka 1,156,000. A Sidra guda 220 zai baka 1,056,000. A yadda wannan price ɗin da aka yi swapping, ba mun zo mun ce wai Sidra zai fito a haka ba ne. Sidra is 1000 value. Yes, Sidra is 1000 value. Sidra yana da value mai daraja, mai daraja darajoji. So don haka ka sani cewar kaddara Sidra ya fito a dala 3, har yanzu ana nuna maka cewar Sidra mai daraja ne. Sun yi swapping ɗin sa haka akan me? DEX. Akan DEX aka yi swapping ɗin Sidra, kuma ya nuna mana dala 3 a yadda suka yi swapping ɗin USDT, aka gwada, aka tabbatar a haka ya fito, kuma a haka yake. Amma za ta yiwu lokacin da zai hau kan DEX mu gan shi ya zama na price ya bayyana a duniya. Za ta iya yiwa ya doubling sau 100, ya doubling sau 1000. Daman is 1000 value. Allah ya sa ana fahimta ta. So don haka ka sani cewar Sidra, ko da su sun riga da sun yanke a dala ɗari ɗari zai fito, ko dala ɗari biyar biyar, ko dala dubu dubu, ko dala 1,800, ko dala 3,000, babu ta yadda za a yi su ma ba za su yi siyasa ba. Pi Network an fi shekara 4 da yanke masa kuɗi akan GCB, duniya aka ba ta yanke masa kuɗi. Kaga su ma ba su da ikon yi masa price tunda sun riga da sun ba duniya. So don haka ya zo aka sa shi a exchanger, duk da wannan ba daga kotun ba ne ba, sai suka suna sani aka sa a exchanger, sai ya bamu wannan price ɗin da muke gani na me? Na wayannan daloli ɗari da dala 2 ne da wani abu ne zuwa dala nawa ne Pi Network. So babu ta yadda za a yi wai Sidra suna kallo su ma ba su yi siyasar duniya ba. Ko da suna son ya fito a dala 10,000 duk ɗaya. So fai ka sani cewar me? Ka sani cewar dole su ma sai sun yi irin shigen abin da Pi Network suka yi. Domin me? Dole abin su ya tafi da siyasar duniya. Don haka kar ɗan baiwa ya tashi ya ce wai dala 3, to kai dala 3 bai yi daraja ba kenan, kai dala 3 ba 4,800. So don haka ɗan baiwa, ɗan uwa, ka sani cewar Allah ne ya zaɓe ka a cikin wayannan mining, kuma Allah ne ya so ka da rahama don ka samu ka yi. So ka sani cewar shi wannan lamari ne wanda yake sai kana da rabo ma za ka yi, kuma kai haƙuri za ka samu nasara. So ka sani cewar dan ka gan shi a haka ba wai yana nuna maka cewar tabbas ɗin ranar da za a fito da shi a fara hada-hada ya fito wai a haka ba, a'a, ba haka ba. Zai iya fitowa a haka, amma ba wai ana nuna maka cewa wai shi ne tabbas ɗin price ɗin da zai fito ba. Ma'ana a nan tun yanzu ana nuna maka darajar Sidra, Sidra daraja mafi girma. So don haka ka riƙe abinka, ka ɗan ƙara haƙuri. Wannan duk alamu ne na me? Na an gama komai tun da kaga an yi swap, kuma kai ma shi kake jira. Kamar yadda na ce muku, akwai wasu abubuwa da za su faru nan da ɗan ƙanƙanin lokaci. Ina Shikenan ma dai ba komai. So don haka ku sani cewar ku ɗan yi haƙuri, wasu 'yan awanni ne guda, shikenan dai kawai. Eh, Allah ya samu dace. So don haka ku sani cewar cikin iko da ƙudura da yadda da amincewa ta Allah Subhanahu wa Ta'ala za ku sha mamaki a cikin Sidra. Billahi azim, eh, billahi azim, Allah kenan. Babu wani project da za a yi adalci, da za a ji daɗinsa, da za a samu farin ciki da kwanciyar hankali, ka yi kitabi dimujinka da arzikinka alaji, wallahi sai Sidra. Billahi azim, insha Allahu ta'ala rabbi za ka ji daɗi because of an gina shi akan tsari na addinin Musulunci. Shine first Islamic coins a duniya ta Musulunci. Waɗanda suke da ragamar waɗannan project mutane ne masu arziki daga Ubangiji. So don haka ka sani cewar duk abin da ka gani a cikin Sidra, kawai ka saka ido ka ci gaba da addu'a. Amma duk yadda kake tunani, Sidra ta wuce nan. Wallahi ka yi haƙuri, za ka samu nasara. Na ga voice yana so ya tsayi, amma ka sani wannan abun da aka yi swapping mu dala 3 muka ga duk Sidra ɗaya na bugawa kamar yadda na faɗa muku a baya. So amma ka sani Sidra ta fi ƙarfin dala 1, Sidra ta fi ƙarfin dala 3. Sidran za ta iya fitowa a haka, amma ka ba ta wasu 'yan awanni za ka ga tana tafiya insha Allah har ta kai wani ƙadamin da za ta tsaya, daga nan kuma zai ta ringa hawa a hankali a hankali. Akwai token token wanda suke ƙarƙashin a Sidran nan kamar irin su GLN, irin su Falcon Bay, irin su Finance ne ko menene da suna dai da sauransu. So duk suna ƙarƙashin Sidra ne, wanda su har GLN suna cewa nan da ɗan wasu 'yan lokaci kaɗan price zai bayyana a dala 10 kuma na GLN. So don haka tun a nan ka sani cewar babu ta yadda za a yi in dai GLN za su saki token nasu a wannan abin, so ka sani shi kuma Sidra dole sai ya ɗan fi wannan abin daraja a wannan lokaci. Amma kuma hawan coins ɗin su wannan token ɗin, ma'ana hauhawar price ɗinsu zai fi Sidra saurin hawa, zai fi Sidra saurin hawa hau hau, kuma zai fi su sauka, tunda shi normal token ne. Shi kuma Sidra an gina shi ne akan me, akan cewar kamar shi ba stable ba ne ba, amma yana kama da stable coins. Sannan maganar da Jafaru yake akan cewar idan ka riƙe Sidra ba za ta yi maka arziki ba, idan ka sai da ita ba za ta yi maka arziki ba. Na san da yawan mutane ba su gane karatun Malam Jafaru ba. Yanzu kai ne kawai na zo na ce Malam Oga Tijjani a Safiyanu zo, Malam Oga Akawal zo, zan ba ku kuɗi kyauta kawai, zan baka miliyan 200, zan baka miliyan 200. Kowa ya san duk duniya miliyan 200 kuɗi ne, kuɗi ce. So don haka na ba wa Oga Tijjani Aminu Safiyanu miliyan 200, na ba wa Oga Akawal miliyan 200. Sai Oga Akawal sai ya je ya ce to ga miliyan 200 an ba, ba abin da aka ce mu, amma ta wace har abada an ban min ita. Sai Oga Akawal ya ce to ni yanzu abin da zan yi shine a gaskiyar lamari bara in je in siyi filaye ko guda biyar haka ko 10 na miliyan ɗai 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 ko na miliyan bibbiyu, in siye su guda 10, sai in zo in kashe musu kamar miliyan biyar biyar ko miliyan bakwai bakwai. Sai ya zamana cewar ka siye shi a location mai kyau, sai ka zo ka sai da su, ka ƙara ribar miliyan ɗaya ɗaya akai kowanne ka siyar. Ka ga miliyan 10 ta ƙara akan miliyan 200. Shi kuma a Oga Tijjani Aminu Safiyanu kawai sai ya ce to ga miliyan 10 ta zo, ni yanzu na gama yin kuɗi. Sai ya ce to ni yanzu bara ka ga abin da zan yi, mota ta miliyan 20, yawwa idan na siyi motar miliyan 20, yawwa dama ban taɓa zuwa Dubai ba, zan je Dubai, ban taɓa zuwa ina ne ba, zan je. Kankace ne gashi kuɗi ne, amma sai ka zo ka ga Oga Tijjani Aminu Safiyanu ya da ba shi da ko sisi. Shi me a lokacin ya je ya ga ba juya kuɗi ya ba, shi bai juya ba, kawai gani ai shi ya samu kuɗi, ma'ana masu ɗauka kawai yanzu su ta siyarwa kenan, su ta siyar da kayan kadararsu. So sai ya zama na cewar kaga shi kashe kuɗin da yake yana siyan motoci bai da wani amfani, sakamakon me har ya je yana ganin cewar kuɗin ba zai ƙare ba, gashi har ya ƙare, ya ƙarar da shi a me shi kansa kawai ya nemi kuɗin ya rasa, kuma bai amfanar da wani abu a rayuwarsa ba. To shine lissafin da muke akan masu rabuwa da coins ɗinsu, su ne misalin da ne da Oga Tijjani Aminu Safiyanu. Su kuma masu yin investment su ne wanda zai zamanto cewar a sun koyi da Oga Akawal. Oga Akawal yana juya kuɗinsa, sannan da ya tashi sai ya ga wani waje ana sai da mashina irin na sola da abubuwa haka, nan ma ya je ya saka, yake bin 10,000 10, 20,000 20, 30,000. Kaga ya danganta da Ribar da zai samu a can can kuma ya je ya siyi wasu abubuwa. A'a, shinkafa ce ya gani ya siya, za a yi sauƙin ta, ya ce ya siye, ya je a gyara ta, ya siye ta akan miliyan 10, ya je an gyara ta, ya samu kamar miliyan 13 ko 15. Kaga cewa yana investment. So don haka yana investment, yana juya kuɗinsa a me kamar a wayannan kamfanonuwan da ake so mu je mu investing kenan. Sannan kaga mun yi magana akan shi wannan ya juya ya samu kuɗi, shi kuma wancan bai juya su ba, shine kawai wanda shi yanzu yake ganin kamar abubuwan nan ba za su yi daraja ba, kawai shi zai fitar da su ne. So sai in zo in ce, Oga a Saddam Yusuf, ga miliyan 200 kai ma. Misali kawai ka kaddara adadin Sidranka ne da ka tara yake muke lissafi da shi a madadin wannan kuɗin. Sai ya zama na cewar Oga Saddam Yusuf da na bashi, shi kuma kawai sai ya ce, "Kai, ni fa ba zan taɓa Sidra na ba, kawai ajiye shi zan. Eh, kawai ajiye shi zan yi. Sabida me zan yi holding ɗin Sidra ne in ga nan da shekara 2 ko 3 ko 5 me za ta koma." To shi fa Oga Tijjani Aminu Safiyanu idan ya ajiye shi, a Oga Saddam Yusuf dan ya ajiye shi ba zai mai arziki ba. Ta me? Baya juya shi kuma ya ƙi kashe shi. Kaga Oga Tijjani Aminu Safiyanu shine irin yan baiwa, ya haƙuri Oga Tijjani Aminu Safiyanu, su ne masu ɗaukan coins ɗinsu su siyar. Shi kuma Oga Akawal shine mai investment. Kun ga a koda yaushe za ku iya ganin kuɗinsa a cikin wani ɗan ƙanƙanin lokaci ya ninka kuɗinsa times 2, times 3, because of yana juya miliyan 10 can, miliyan 3 can, miliyan 100,000 can. Sai ka ga cewar kamar mai adadin kowane darajar kamfani da yake investing, adadin ribar da zai samu. Shi kuma Saddam Yusuf sai ya ce, "Kai, ni fa ba zan taɓa sirawa, ni ɗan holding ne, ajiye Sidra ta zan." Sai ka ga cewar me Sidran yadda ba za ta ringa tashi da yawa ba. Sai ka ga cewar shi Saddam Yusuf, za ka ga cewar Sidransa kawai ga ta nan dai kullum a tsaye take cak. To ta ina zai arziki? Ya ajiye ta, ba za ta mai arziki ba. Oga Tijjani Aminu Safiyanu ya rabu da ita, ba za ta mai arziki ba. Allah ya sa ana fahimta ta. Oga Tijjani Aminu Safiyanu ya rabu da ita, ba ta mai arziki ba. Shine in ka sai da ita ba za ta yi ma arziki ba. Idan ka ajiye ta, Oga Saddam Yusuf kai kenan, ba za ta yi ma arziki ba. Oga Saddam Yusuf ya ajiye ta. Oga Akawal yana jurawa. A cikin shekara ɗaya Oga Akawal ya samu miliyan 400 da wani abu ko miliyan 300 da wani abu. Shi kuma Oga Tijjani Aminu Safiyanu ya rabu da ita, babu kuɗi, babu Sidra. Ya rabu da ita, ya siyi motoci a lokacin da bai kamata ya siya, tunda ya rabu da ita gaba ɗaya, shi ma tana ina, ba za ta yi mai arziki ba. Oga Saddam Yusuf ya ajiye ta, ita kuma Sidran ba za ta ringa hawa tana sauka ba kamar yadda coins suke. Shi ma kaga ba za ta yi mai arziki ba. Zai zama na cewar yau Sidra ta fito a dala 20, so sai ya zama na cewa ta ƙaru da dala 3. To in ta tashi faɗuwar ma ba za ta wuce dala 3 nan ba. Haka idan ta tashi za ta iya ƙaruwa da dala 3, ta ƙara dala 3. Haka in ta tashi ba za ta wuce wa'annan dalolin da take yi ba. So haka haka za ta ringa hawa. Wataran za ta iya ajiye ma dala 2, wataran ta ƙara ajiye ma dala 1. So kaga kenan it means in ka ajiye ta ba za ta yi ma arziki ba. Don haka investing, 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 a yi investing. Idan aka yi investing shi ne zai baka dama da za ka yi arziki, sabida za a yi ta juyawa, kuma adadin yadda ake shigowa ake investing, adadin yadda ake ƙara samun daraja ɗaɗɗagawar wa'annan token ɗin, su ne za su baka arzikin. Ita kuma Sidra sarauniya ce, komai yana ƙarƙashin ta ne. So ana nan ana nan, wataran ita ma za ka ga ta kai wani ƙadami da ba a tunani. So don haka ku sani cewar a dukkanin abin da Sidra suke yi, suna yin abu ne wanda duk da dai akwai wasu abubuwa da nake son faɗi, amma insha Allah za mu haɗu a lecture mai ta gaba insha Allahu rabbi. A ɗan uwanku Injiniya Salim Ismail ke magana. Sidra ikon Ubangiji, arzikin Allah, arziki daga Allah. Allah ka sa mu dace, Allah ka yi mana arziki, ka rufa mana asiri.